Fursunoni 136 afuwa lokacin da ake bukukuwan babbar sallah. Lauyan jagoran neman kafa a ƙasar Yarabawa Sunday Igboho ya yi ƙarin haske a kan rahotannin sakin wanda yake karewa daga Jamhuriyar Benin. Ita ko gwamnatin tarayya ta dakatar da albashin ma'aikata akalla 100 dangane da rashin sabunta bayanai a tsarin na IPPIS. A ƙasashen ƙetare za a ji cewa mutane 12 sun mutu yayin da dubbai suka rasa matsugunansu sanadiyar mummunan ambaliyar ruwa da ta afkawa ƙasar Sin. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sanyin safiyar wannan rana, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 11 ga watan Zulhijja, shekara 1442 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 21 ga watan Yuli na shekarar 2021 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya 'yantar da fursunoni 136 daga cibiyoyin gyaran hali da ke Kano a wani ɓangare na bikin babbar sallah ta bana. Yayin 'yantar da ɗaurarin a cibiyar gyaran da ke Goron Dutse, Ganduje ya kuma ba su kuɗi naira 5,000 kowannensu domin ko kuma gida. Daga nan sai ya buƙace su da su zama mutane masu halaye na ƙwarai yayin da a ƙarshe suka koma cikin al'umma. Gwamnan na Kano ya nunar da cewa an saki wasu daga cikin fursunoni ne bisa dalilan rashin lafiya da rashin isassun kuɗaɗe domin sasanta beli. Ya kuma ƙara da cewa matakin ya yi daidai da umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na rage cunkoso a cibiyoyin gyaran hali da ke sassan ƙasar nan.
To shi kuwa shugaban tarayyar ƙasar nan Muhammadu Buhari ya yaba tare da bayyana farin cikinsa akan yadda matukin jirgin yaƙin sojojin saman ƙasar nan Laftanar Janar Abayomi Dairo, wanda aka yi nasarar kuɓutar da shi daga cikin jirgin da ya fuskanci ruwan harbin bindigogi babu gaggautawa daga 'yan fashin daji a jihar Zamfara. Bayanai dai an bayyana cewa sun nuna a ranar Lahadin a jihar Zamfara, a ranar Lahadin ta gabata a jihar Zamfara, jirgin sojojin Najeriya ya game da hatsari sakamakon ayyukan 'yan fashin dajin. Sai dai cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, ya bayyana cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari bai ji daɗi ba dangane da samun rahoton al'amarin da ya faru. Sai dai kuma ya ci daga baya ya yi farin ciki dangane da samun labarin ceto matukin jirgin, yayin da ya tabbatar da cewa yana fatan alkhairi ga dakarun sojojin Najeriya da suke samun nasarori.
Mutane guda 10 ne suka mutu a wani mummunan hatsari da ya faru a Iyemuje tare da yankin Olori Okolowo a babbar hanyar Ilorin zuwa Jaba a karamar hukumar Moro ta jihar Kwara a ranar Sallah. Hadarin da ya auku da ƙarfe 3 na yamma ya shafi wata motar haya kirar Toyota mai kujera 18 mai launin baki. Shaidan gani da ido sun ce motar bas ɗin ta yi karo da babbar mota, kuma sauran mutane guda takwas da suka raunata an kai su asibitin Ayo Okolowo da kuma babban asibitin jihar domin kula da lafiyarsu. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin, kwamandar reshen jihar na hukumar kiyaye haɗura Jonathan Uwade ya gargaɗi direbobi kan gudun wuce gona da iri tare kuma da kula da sauran masu amfani da hanya.
To shi kuwa lauyan jagoran neman kafa ƙasar Yarabawa Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, Chief Yomi Aliyu, ya bayyana cewa za a iya dawo da wanda yake karewa ba za a iya dawo da wanda yake karewa Najeriya ba saboda yarjejeniyar da ya kulla da mahukuntan jamhuriyar Benin akan masu cin zarafin siyasa. Ya bayyana cewa yarjejeniyar ta nuna karara cewa duk wani ɗan siyasa da ba zai iya samun adalci a cikin gida ba, to bai kamata a ce an ta ƙiyarsa zuwa ƙasarsa ba. Aliyu ya kuma musanta rahotanni da hukumomin Benin suka saki cewa Igboho yana yunkurin tserewa zuwa ƙasar Jamus. A halin yanzu da Chief Aliyu ya kuma bayyana cewa ana cutar da wanda yake karewa ɗin hannun 'yan sanda a jamhuriyar ta Benin. Ya kuma tabbatar da cewa matarsa mai suna Rafu, wadda aka kama ta tare da mijin nata, ita ma 'yan sanda suna tsare ta wani ɗaki na daban.
Gwamnatin tarayya ta sake dakatar da albashin ma'aikata 300 da ke aiki a hukumomi da ma'aikatu da sauran sassa na gwamnatin tarayya akan gazawar da suka yi wajen sabunta bayanansu kan tsarin manhajar bayani da kuma biyan albashi ta bai ɗaya IPPIS. Wata wasikar umarni cikin gida da babban sakataren hukumar ma'aikata ta ƙasa M. Mamman ya sanya hannu a madadin shugabar ma'aikata Folashade Yemi-Esan, ta ce za a ci gaba da ɗaukar matakin dakatarwa da aka yi wa wasu jami'ai da suka gaza sabunta bayanansu a manhajar ta IPPIS. Takardar ta kuma nunar da cewa ɗaukar matakin dakatarwa na ci gaba da karuwa ga dukkanin jami'ai a cikin manyan hukumomi da ma'aikatu waɗanda suka bijirewa sabunta bayanansu a manhajar.
To a da cikin labarin na barka da asuba, daraktan yaɗa labarai na majalisar dokoki ta ƙasa mai suna Rollins Agada ya bayyana cewa majalisar tarayyar ƙasar nan ba za ta gabatar da ƙudurin dokar nan na masana'antun man fetur da ake cece kuce akan ta bada gaggawa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Agada ya bayyana hakan ne a ranar Talata yayin da yake amsa tambayoyi akan lokacin da magatakardar majalisar tarayyar ƙasar nan Mr. Olatunji Ojo zai aikewa Buhari ƙudurin majalisar ga majalisar zattaswa. Ya bayyana cewa dole ne majalisar dokoki ta ƙasa ta yi taka tsantsan domin kaucewa tura irin wannan muhimmin ƙuduri ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba tare da yin abubuwan da suka kamata ba bisa dattako da kuma tsarin bin doka, yayin da ya tabbatar da cewa yanzu dai ba za a yi azarbabin miƙa ƙudurin ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin rattaba hannu ba.
Kwamitin jam'iyyar PDP a majalisar wakilai ya yi kira da a kama tare da gurfanar da jami'an hukumar sadarwa ta ƙasa NCC saboda ikirarin cewa aikewa da sakamakon zaɓe ta hanyar kafofin sadarwa da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ba zai yiwu ba a ƙasar nan. Jami'an hukumar NCC ƙarƙashin jagorancin babban darakta Ubale Maska, wanda ya wakilci mataimakin shugaban hukumar Farfesa Umar Garba Ɗanbatta, yayin da yake bayar da bahasi a gaban majalisar kan karɓar sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura, sun yi tsokaci akan rahoton fasaha na shekarar 2018 wanda ya nuna cewa kashi 50 cikin 100 na rumfunan zaɓe ne suke da ƙarfin sadarwa na 3G, yayin da kashi 49 ke da 2G a ƙasa haka. Amma jagoran jam'iyyar PDP a majalisar Kingsley Chinda, a cikin wata sanarwa da ya fitar jiya a birnin tarayya Abuja, ya ce jami'an NCC sun yi wa 'yan Najeriya ƙarya yayin da suke rantsuwa, kuma saboda haka dole ne a gurfanar da su kan zargin yaudarar 'yan Najeriya. Chinda ya ce jami'an na hukumar NCC cikin wayo suka nemi dogaro da bayanan shekarar 2018 a shekarar 2021, lokacin da suka sani ko ya kamata sun san cewa shiga yanar gizo ya bunƙasa sosai a Najeriya tun daga shekarar 2018.
To nan gaba kaɗan a cikin labaran za a ji yadda aka samu durƙushewar samu wutar lantarki a ranar sallah a sassa daban-daban na Najeriya. To kafin nan, fadar shugaban ƙasa ta faɗawa jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyun adawa a ƙasar nan cewa su jingine burinsu na yin mulki a shekarar 2023, saboda yawancin 'yan Najeriya ba za su taɓa yin watsi ko kuma juyawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya ba. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu shine ya bayyana hakan ranar Talata jim kaɗan bayan idar da sallar Idi a garin Daura da ke jihar Katsina. Garba Shehu ya bayyana cewa 'yan Najeriya da kansu suna da tunani da kuma nazari, kuma ba za su ƙyale wata jam'iyya ta daban ba ta ci zaɓe na shugaban ƙasa shekarar 2023. A martanin da ta mayar, jam'iyyar PDP ta cikin wata sanarwa ta bakin kakakinta Kola Ologbondiyan ta bayyana cewa irin waɗannan bayanai na fadar shugaban ƙasa ba wai kawai tsokana ba ne, yana da waɗansu shirye-shirye na makirce-makirce domin lalata tsarin dimokuraɗiyya da ake da su a cikin ƙasar nan, har ma da wani ɓangare na tsarin mulkin tafiyar da ƙasa.
A nan kuma, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta yi watsi da ƙarar da ke neman soke zaɓen Sanata Hope Uzodinma da mataimakinsa Farfesa Placid Njoku, tare da bayyana kujerar gwamnan jihar ta Imo a matsayin kujerar da babu kowa. Alƙalin kotun mai shari'a Taiwo Taiwo ya ce wanda ke ƙarar McFinn Chikwedu ba shi da wani gurbi ko hurumi, inda ya ƙara da cewa ƙarar ba ta da tushe. Alƙalin ya kuma nuna da cewa kotun ƙoli ta tabbatar da zaɓen Uzodinma, kuma kotun sa ba kotun zaɓe ba ce da za ta iya zama kan ɗaukaka ƙara akan zaɓen da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gudanar. Daga nan mai shari'a Taiwo ya umarci Chikwedu da ya biya INEC diyyar kuɗi naira 250,000.
To ƙarfe 6 da minti 10 a garin 'Yan Daɗi da ke ƙaramar hukumar Kunci ta nan jihar Kano a tarayyar Najeriya. Daidai lokacin da agogon ke cewa ƙarfe 5 da minti 10 agogon GMT da Ghana. Labarin na barka da asuba na zuwa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Za kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, ko kuma a sauke manhajar Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula.
To madalla, ƙasashen ƙetare kuwa, farawa da Afirka, inda hukumomi a ƙasar Zimbabwe suka tsorara matakan hana yaɗuwar cutar nan ta COVID-19, yayin da aka tabbatar da ba da umarni na yin allurar rigakafi a matsayin dole ga ma'aikatan gwamnati da kuma rage yawan ma'aikatan da za su riƙa zuwa aiki a zahiri a wani yunkuri na ganin cewa an murkushe cutar baki ɗayanta. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Monica Mastugwa ya faɗa wa manema labarai bayan taron mako-mako na majalisar ministocin ƙasar cewa kashi 25 cikin 100 na ma'aikatan gwamnati ne kawai aka buƙaci za su riƙa zuwa aiki saboda lafiyar su ta inganta, kamar yadda bincike ya nuna, yayin da kuma aka riƙa tura waɗansu saƙonni ta Twitter daga ma'aikatar ta yada labarai.
A sauran sassan duniya kuwa, ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haifar da mummunar ambaliyar ruwa a sassan tsakiyar ƙasar China, wanda ya tilasta wa mutane barin gidajensu tare da haddasa nitsewar tashoshi da kuma hanyoyi. An kwashe fiye da mutum 10,000 a lardin Henan zuwa wasu matsugunai daban biyu bayan mamakon ruwan sama da aka shiga. Akalla mutane guda 12 ne suka mutu a cikin garin Zhengzhou tun lokacin da aka fara ambaliyar, kamar yadda hukumomi suka tabbatar. Fiye da birane guda 12 sun samu matsala tare da tilasta rufe manyan hanyoyi da filayen jiragen sama. Samuwar lantarki a ƙasar ya durƙushe da megawatt 4,000 saboda matsalolin rashin gas da kuma lalacewar wasu kayayyakin sanadin ambaliyar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na harkokin kasuwanci, yawan samuwar hasken wutar lantarki a Najeriya ya sauka da megawatt 4,000 a ranar Talata, yayin da ake tsaka da gudanar da bukukuwan sallar layya. Adadin da aka samu na wutar lantarki a ƙasar nan ya tsaya akan megawatt 3,958 zuwa ƙarfe 6 na safiyar ranar ta Talata, ƙasa da megawatt 4,270 na ranar Litinin da aka samu, bisa ga bayanai da aka samu daga kamfanin wutar lantarki na Najeriya. A ranar Litinin da yawan hasken lantarki mafi girma shine megawatt 4,611, yayin da mafi karanci ya kasance megawatt 3,732, kamar yadda bayanai suka nuna.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan damben boxing ɗan Najeriya kuma mazaunin ƙasar Birtaniya Anthony Joshua zai kare kambinsa a fafatar da zai yi da ɗan wasa Alexandra Usyk a birnin Tottenham a birnin London da ke ƙasar Birtaniya ranar 25 ga watan Satumba. Tun da farko dai an tsara cewa ɗan damben boxing ɗin Joshua zai fafata da abokin garawarsa Tyson Fury a ƙasar Saudiya a watan Agusta, amma sakamakon waɗansu matsaloli da aka samu aka dakatar da wasar. To amma yanzu an bayyana cewa za a ci gaba da yin wasan a ranar 9 ga watan Oktoba a birnin Las Vegas da ke ƙasar Amurka. To sai dai kuma daga bisani shi ɗan wasa Tyson Fury ya kamu da cutar coronavirus, al'amarin da ya sa aka ɗage wasan zuwa wani lokaci na gaba.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da dala hasashen ya nuna cewa da ranar yau birnin Kanon Dabo zai kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Kaduna garin gwamna da kuma Lakwaja a jihar Kogi za su kasance cikin cida akan ma'aunin Celsius 26 zuwa 28. Sai kudancin ƙasar da suka haɗar da Yenagoa da ke jihar Bayelsa da Owerri a jihar Imo har ma da Osogbo a jihar Osun da ake sa ran za su kasance cikin cida akan ma'aunin Celsius 25 zuwa 28. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Libreville da ke ƙasar Gabon zai kasance cikin cida kan ma'aunin Celsius 25, yayin da garin Maputo da ke ƙasar Mozambique ake sa ran zai kasance cikin rana akan ma'aunin Celsius 26. To mai sauraro, duka duka a haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mi salama ga Binta da maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewa gwamna Ganduje ya yi wa fursunoni 166 afuwa. Lauyan Igboho ya yi ƙarin haske akan rahotannin sakin wanda yake karewa a jamhuriyar Benin. Gwamnatin tarayya ta dakatar da albashin ma'aikata 300 kan rashin sabunta bayanan IPPIS. Daga ƙetare kuwa, mutane 12 ne suka mutu yayin da dubbai suka rasa matsugunansu sanadiyar mummunar ambaliyar ruwa da ta afkawa ƙasar China.
Ba kamanni farin sukari a cikin laka. Ba kamanni farin sukari a cikin laka, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba.
Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na Arewa Rediyo 93.1 zangon FM. Abdullahi Fawale shine tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa da fatan za a ci gaba da bukukuwan sallah lafiya.